Idan ka karanta hadisi, to ka sani duk wani littafi na hadisi kaf an yi mishi sharhi. Ka ji abin da na faɗa maka, duk wani littafin hadisi to an yi mishi sharhi. In ko baka samu sharhin shi ba, shi hadisin da kake nema akwai wani littafi wanda ya yi sharhin shi, ko da ba a nufi sharhin wannan littafin ba, to akwai wani littafi wanda ya sharhin wannan hadisin. Kenan me nake so in ce muku a fakaice? Duk hadisin da ka sani kaf an yi mashi sharhi. Wannan maganar na faɗa maka ita a buɗe. Ko nan da shekara nawa ka karanta hadisi, kowane iri ne, ka zo makarantar nan, insha Allah ta'ala zan ɗauko maka littafin da aka yi sharhin wannan hadisin. Na baka wannan insha Allah, ba bugun ƙirji ba ne, amma tabbatar da gaskiya al'amari ne da sauƙaƙe maka wajen bincike. To a ƙarƙashin wannan, duk hadisin da ka karanta, to shikenan sai ka nemi menene masu sharhi suka ce. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.